Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 25. Daga ita har baban Fakiha da kuma baba, babu wanda ya sake cewa komai har suka tattara suka koma gida. A ɓangaren Dadi kuwa, Dadi kuma tunda suka kira shi ya ji cewa gaba ɗaya ma babu abin da yake muradi idan ba gida ba. Haka ya sa ya tattara ya koma gida. Yana shiga ko hutawa bai yi ba ya zayyane wa Momi buƙatar Ammi da ta zo mishi da ita. Wata irin zabura ta yi ta miƙe tsaye ta ce, wace ma shawara za ka tsaya nema Alhaji? Daga haka ta janyo wayarta a zafafa ta kira Ismail. Yana ɗagawa ta ce, Ismail, wace maganar banza ce wannan nake ji a yanzu? Ba kai ne ka faɗa min cewa wani lalataccen mashiririci ne marar aikin yi ke neman Binafar ba? Daga can ɓangaren Ismail ya jinjina kansa tamkar yana gaban da ya ce, ƙwarai kuwa, ni dai yaron da na sha ganinta da shi gaskiya ba kowan kowa ba ne. To ya aka yi Alhaji ya zo min da wani zancen banza na cewa wai wani ne ɗan kasuwa yake son ta daga Kano? To, ni ma dai ban san yadda wannan abin yake ba, to amma ke me naki a cikin rayuwarsu ne wai? Kina can kina rayuwarki, su ma suna nan suna tasu, me ruwanki da koma waye zai aure ta? Wata irin razananniyar tsawa ce ta doka masa wacce ta yi kama da dirar aradu. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, ina ruwanka Ismail? Wane ne kai da har zaka tsare ni kana tambaya ta? Ka kiyaye ni sannan ka tsaya matsayinka. Ana nan ana gyara gidanka ko kuwa? Jinjina kansa ya ce, eh, ana nan ana yi, Allah ya baki haƙuri. Ƙit ta gimtse kiran sannan ta yi ga Dadi ta ce, wani lokacin Alhaji Mudassir sai in ga kamar baka da tunani da sanin ya kamata. Idan har ka bari Hajiya Mulaifa ta aurar da Binafa ga wanda suke so, to tabbas ta nuna cewa baka da wani amfani kenan. Sannan duk wani abin asha ya taso to fa za a kira sunan uwarta, ba kai za a kira ba. Amma kuma idan kai ne ka zaɓo mata miji ka aura mata, hakan shi zai nuna mata cewa kai ne ubanta kuma wanda yake da iko da ita. Tunda har take so ta aurar da ita, to ka aurar ta ga direban Humaida Iliyasu. Daman na ji yana zancen ƙara mata ta biyu ranar, sai ka aura masa ita. Kaga dai ka san shi kuma ka san shi, ka san kuma wane ne shi da kuma inda yake zaune. Miƙewa yana jinjina kansa da murmushi a fuskar sai ce, tabbas kin kawo shawarar ƙwarai, haka kuwa za a yi. Yauwa, kaga idan har kai haka har abada za ta ci gaba da kasancewa ƙarƙashin kulawarka, kuma za ta san cewa ka kare mata mutuncinta da kuma tsayawa matsayin uba a gare ta. Ana kammala auren 'yan biyu da sati ɗaya, tunda muna can gida sai a yi nata a huta kawai. A kai ta can ƙauyensu, idan ya gama cin amarcinsa ya dawo bakin aiki. Washe gari tun ƙarfe 6 ina waje ina haɗa abin kari na jana ta dukan ƙofar gidanmu tamkar za a ɓalla ta. Cike da wani tsoro da mamaki na zo ina tambayar waye. Uncle Ismail ne. Ina jin haka na yi saurin zare sakata ɗin ina mai ce mishi ina kwana. Cikin gidan ya shigo kai tsaye, bayan ya amsa ya tsaya a tsakar gidan. Ya ce mani in shiga in kira mishi Ammi. Kafin ma na kai ga saka ƙafata a ɗakin sai ga ta ta fito hankalinta a tashe ta ce, Ismail lafiya kuwa? Lafiya ƙalau, ina kwana? A ɗarare ta amsa masa gaisuwarsa domin ba ƙaramin shayar da ita ruwan mamaki ba na gaishe ta da yi. Wayar shi ya ciro a aljihu ya kira mata Dadi ya miƙa mata yana faɗin, Alhaji Mudassir ne ke son magana da ke. Tana jingina ta a kunnenta ko sallama bai yi ba ya ce, Mulaifa ina fatan kina ji na. Maganar wannan yaron da Binafa wallahi tallahi ban amince ba, ban yarda ba. Haka kawai kike so kika samo yaro from nowhere ki ce wai in aura masa 'yata, ko hauka ake? Duk abin da zai je ya dawo dole wata rana da ni za ku yi kuka, saboda haka ban amince ba. Kuma ma in faɗa miki zancen gaskiya, na yi mata miji. Eh, Ilyasu shine wanda zan aura mata. Domin shi na san shi, na san asalinsa kuma zai riƙe ta amana. Saboda haka ki shirya, nan da wasu satuttuka za a yi. Ban ce ko gishirinki ki kawo mani ba, ni ne nan ubanta, ni zan yi komai da komai. Yana yanke wayar ta faɗa a ƙasa dirshan tana maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗawa na yi jikinta ina wani ƙirƙirarren murmushin ƙarfin hali don kawai in samu ta kwantar da hankalinta na ce, haba Ammi.
Don Allah ki kwantar da hankalinki, wannan ba komai ba ne, ki ɗauka yana daga cikin ƙaddarar da Allah ya rubuta min. Shin ba ke ce ranar kike faɗa min cewa Allah ne gata ga dukkan al'amarinki ba? Shi ne wanda ya halicce ki sannan komai naki a hannunsa yake, to ni ma haka ai. Shi ne wanda ya tsara min komai na rayuwata tun daga haihuwata da abin da zai faru da ni a cikin duniya har zuwa mutuwata. Saboda haka ki daina ɗaga hankalinki akan wannan, ki ɗauka ba Daddy ne ya zaɓa min hakan ba, Allah ne. Rungume ta ta yi gam a jikinta tana mai fashewa da wani irin kuka tana girgiza kai tana faɗin, na yarda da maganar ki Binafa, amma dai abin ya yi mini wani iri a zuciyata a ce wai Binafa ke ce za ki auri direba, direban ma Iliyasu, lallai duniya aka ce juyi juyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da wannan rayuwar da ka zaɓa mana. Ya Allahu ka sa hakan ya zamto alheri a gare mu. Cikin nuna tausayawa a gare mu na Uncle Ismail ya ciro kuɗi masu yawa daga aljihunsa, abin da bai taɓa yi ba. Ya ajiye a gefen Ami yana mai ba ta kalmomin haƙuri sannan ya juya ya wuce. Lafiya ƙalau na ƙarasa duk wasu aikace-aikace na. Na shirya wa Bahrain ya wuce sannan ni ma na shirya na zo. Inda take zaune a ɗaki na same ta ina mai zaunawa a gefenta. Na kamo hannunta na ce, Ami ki min alƙawarin ba za ki shiga damuwa ba akan wannan maganar. Girgiza kanta ta yi a hankali tana mai share hawayenta ta kalle ni ta ce, Binafa hakan ba zai faru ba, idan na ce miki ba zan damu ba a gaskiya na yi miki ƙarya. Ina murmushi na ce, na sani Ammi, dole akwai damuwa, amma kuma kada ki yi ta kai ƙololuwa da har za ta kai ga ɓata min lafiyarki. Ki yi sallah, ki ɗauki Alƙur'ani ki karanta idan har kika ji ƙunci mai yawa. Bayan na fito gidan Maman Fakiha na shiga na faɗa mata cewa don Allah ta duba min Ammi domin na bar ta ba ta jin daɗi. Daga nan na fito na wuce. Na share kusan kwanaki 5 ba tare da na sanya Yaya Imran a idona ba. Yaya Ashiru ma tun da suka dawo suka ji irin amsar da Daddy ya ba su ban sake sanin a wani hali yake ciki ba kuma. A ranar da Hajiya ta iso daga tafiya da dare, bayan Imran ya dawo masallaci ya tarar da Hajiya a falo tana zaune. Ya gaishe ta sannan ya ja baki ya shiru. Kallon shi Hajiya ta yi ta ce, Imran lafiya kuwa? Ɗan ƙara muskutowa ya zuwa gaba kaɗan yana kallon ta a natse ya ce, Hajiya Binafa nake so, da gaske nake son ta, da gaske nake so nake na aure ta kuma. Cikin jin tsananin mamaki Hajiya ta kalle shi ta ce, Imran, ka san ko me kake faɗa? Binafar ce kake so? Hankalinsa kwance ya kalle ta ya ce, ƙwarai Hajiya, son ta nake, kuma na san cewa da na yi ina son ta don tana mai aiki ban aikata wani zunubi ba. Sannan ke kanki yarinyar nan da kin san ta tsawon lokaci kin ga irin tarbiyyarta. Jinjina kai ta yi sannan ta ce, ka sanarwa Labiba ne? Girgiza kansa ya ce, a'a, to ka fara neman so ga ita Binafar. Sannan ka shawo kan matarka, daga nan sai ka sanarwa ita Labibar. Idan har matarka ta amince, ita ma yarinyar ta amince, to na san ba za ka samu matsala ba. Allah ya taimaka ya ba da sa'a ya zaɓa mafi alheri. Amin amin Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara tsawon rai da lafiya mai amfani. Daga haka ya miƙe ya fito cike da farin ciki yana mai hamdala ga Ubangiji domin haƙarsa ta kusa cimma ruwa. Anta Aisha ce zaune ita da su 'yan biyu, yau kwananta 4 da isowa ƙasar wurin hidimar auren ƙannen nata da ke karatowa a yanzu. Tun misalin ƙarfe 9 na dare suke abu ɗaya da Hassana akan ita fa har yanzu tana kan bakarta domin wallahi ba za ta auri Amir ba. Kuka take yi ba ƙaƙƙautawa yayin da Anta Aisha ke ta aikin rarrashinta da cewa ya kamata fa ki sassauta wa kanki haka nan Hasi, ki duba tun kafin in zo ƙasar nan ake ta wannan badakalar, kuma Momi ko sau ɗaya bata taɓa nuna alamun tausayawa a gare ki ba. Ballantana ma ki yi tunanin za ta iya canza ra'ayinta akan wannan maganar. Ki tausayawa kanki haka nan don Allah, ki yi haƙuri ki karɓi wannan auren na Amir. Wallahi tallahi na fi son in mutu da yin aure shi, kuma tun da har hangen dukiya ya sa sun yi biris da neman farin ciki na, ni ma gwanda in mutu in ɗanɗana musu sai su je su ci dukiyar in gani. Da sauri Husaina ta girgiza kanta idanunta cike da hawaye ta ce, don Allah Hassana ki daina zancen mutuwar nan, don Allah na roƙe ki. Wallahi hankali na tashi yake idan kika mutu kika bar ni, to ni in rayu da wa kenan.
Miƙewa ta yi cike da hargagi tana wani irin kuka mai ban tausayi ta ce, "To ku nema min mafita mana, idan har ba kwa son in mutu kuma kun tabbatar ni ɗin 'yar uwa ce ku ce 'yar uwarku ce, ku sa a bani Salman ɗin da nake so, idan kuwa ba haka ba wallahi tallahi sai na kashe kaina." Jinjina kai Anta Aisha ta tana mai share hawayenta ta ce, "Mafita muna nan muna ta kai kukanmu a wurin Allah, insha Allahu shine zai yi mana mafita. Ke ma ki yi haƙuri ki ta gaya wa Allah, insha Allahu za ki samu abin da kike so idan kika yi haƙuri, idan ma kuma baki samu Salman ɗin ba ki yi haƙuri Hassana, mai yiwuwa ƙila ba shine alkhairi a gare ki ba." A tare suka rungume Anta Aisha suna ta kuka gwanin tausayi, yayin da Anta Aisha ta yi ta ba su kalamai masu sanyaya zuciya. Daga wannan ranar shikenan ta saki jikinta, ta dawo yin abubuwanta yadda take tare da ɗora dogaranta da yardarta ga Allah da kuma Anta Aisha. Haka suka ci gaba da tafiya ana ta mashahurin shirye-shirye na musamman. Yau suna zaune a falo suna lissafin abubuwa. Husaina ta kalli Momi ta ce, "Momi, yau fa saura kwana 8 cif mu tafi, gashi har yanzu ni ban ga jikinmu ya yi irin canzawar nan ba da ake ta zuzuta wa wurin gyaran jiki da shi. Ki duba irin kuɗin da ake ta kashewa." Jinjina kai Momi ta ce, "Ni ma fa na lura da hakan, tashi ki kira mana Hassana ta haɗa mu da wannan matar da ta ce mu juya zuwa gare ta mu gani kafin nan da kwana 8 ɗin." Nan suka ci gaba da tattaunawa da Anta Aisha tsawon lokaci, sai ga Husaina ta dawo a ruɗe ta ce, "Momi, Hassana fa bata nan, sannan kalla ki ga takardar da ta ajiye a kan gadonta." Wani irin fisge takardar Momi ta yi da ƙarfi ta fara karantawa kamar haka: "Momi, Daddy, Anta Aisha, 'yar uwata, Yaya Hafiz da ma duk wani wanda yake da haƙƙi a kaina. Ina mai neman gafarar ku, na tafi wurin da zan samu farin ciki tunda har ba ku damu da damuwata ba. Ku dukiya kuke so, ni kuma farin ciki nake nema, saboda haka ni na nema wa kaina mafita, kuma kada ku ce za ku wahalar da kanku wurin nema na, domin har abada ba za ku same ni ba. Na bar ku lafiya. Hassana Mudassir Wazir." Wani irin gigitaccen ihu Momi ta buga lokaci ɗaya tare da zubewa zuwa ƙasa sumammiya. Cike da tashin hankali su Anta Aisha suka kwashe ta sai asibiti. Ina kicin ina haɗa wa Hajiya kwaɗon zogale na ji muryar Yaya Imran a bayana, a hankali ya ce, "Lady B." Waigowa na yi muka haɗa ido da shi cikin sauri na sauke nawa idon a ƙasa a ɗarare na ce, "Ina wuni? Are sure cewa wuni ne yanzu Lady B?" Ya ƙarashe maganar yana mai duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa sannan ya sake kallo na ya ce, 11 a.m. ce fa yanzu, ina kwana? Murmushi ya yi mini har ina iya jiyo sautinsa duk da cewa ban kalle sa ba ya ce, "Za mu iya fita waje mu yi magana?" Jinjina kaina na yi ba tare da sanin wace wajen yake nufi ba. Ban gama digesting ɗin maganar tasa da kyau ba sai gashi ya ƙaraso kicin ɗin ya zura hannunsa ya ɗiba kaɗan ya kai bakinsa ya yana taunawa a hankali ya haɗiye sannan ya ce, "It tastes good. I will wait outside." Ɗauka na yi bayan ya fice na kai wa Hajiya, zuciya ta cike da fargaba ina gudun kada ta ji ya zo inda nake ta yi mini faɗa. Bayan na ajiye mata na tashi na koma na ci gaba da aiki na kawai na share shi. Ina nan ina aikin sai ga Haulatu ta shigo tana faɗin, "Don Allah wai me yasa kike haka Binafa? Ya Imran ya ce min ya zo neman ki." Ajiyar zuciya na sauke sannan na kalle ta na ce, "Wai don Allah Haulatu, sau nawa zan faɗa muku cewa an yi mini miji a gida? And so tunda har ba a ɗaura ba, ai ba za ki hana shi gwada sa'arsa ba." Hannuna ta janyo ta kai ni wani kyakkyawan lambun da yake zaune a ciki wanda ban taɓa sanin da shi ba a gida. Wuri ne mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Jikin wata fulawa na ɗan jingina kaɗan tare da kama ganyenta ina murzawa a hankali. "A tsaye kike so mu yi maganar? To ba damuwa." Daga haka ya miƙe tsaye ya matso inda nake wanda har ina iya shaƙo daddaɗan ƙamshinsa. A hankali na ji bugun zuciyata ya fara sauyawa wanda har sai da na ja baya kaɗan ina mai ɗago idona na kalle sa. Na kalle sa kwalin waya ya miƙo min yana faɗin, "Ga wayarki da na fasa, ina fata za ki yafe min." Girgiza kaina ne na ce, "A'a, ka bar shi, ki karɓa mana, rashin karɓar wayar nan zai sa na ji ba daɗi a raina."
Jin haka ya sa na amsa kawai, amma ba da nufin amfani da ita ba. Yaushe kike so na zo gida wurin maganar mu? Yau, gobe, jibi? Shiru na ina jin tambayarsa mai kama da tatsuniya, domin babu abu guda ɗaya da zai samu daga gare ni. Lady B, lokuta da dama a rayuwa shiru yakan zama amsar da ba a buƙatar ƙarin bayani a cikinta. Insha Allahu ranar Juma'a mai zuwa za a je nema min aurenki. Ina son ki, ina son ki sosai. Na yi alƙawarin kare ki da dukkan ƙarfina. Na yi miki alƙawarin farin ciki iya yanda zan iya. Cike da wani iri a raina na girgiza masa kaina tare da motsa labbana tamkar ana min dole. Na ce, kada ka bari hakan ya girmama a ranka, domin an riga an zaɓa min mijin da za a aura mini nan da wasu kwanaki. Cikin rashin ɗaukar zancen nawa da muhimmanci ya sa shi murmusawa yana mai jinjina kansa. A hankali ya lumshe idanunsa ya buɗe sa kaina ya ce, lokaci ne kaɗai zai tabbatar da haka, Lady B, kuma insha Allahu da ni za a yi shi. Matuƙar dai ba ke ce za ki ce a'a ba. Juyawa na yi na bar wurin, na wuce kai tsaye ɗakinmu, na jefa ledar wayar akan katifa, na koma na ci gaba da abin da nake. Tudun Wada, Zamfara State, Gusau, Nigeria. Look Ziza, ni fa ko kaɗan bana nufin ƙuntatawa a gare ki. Cikin gunjin kuka ta katse shi da faɗin, baka nufin ƙuntatawa a gare ni, amma kake neman auren housemate Imran? Wani irin ƙasƙanci ne da rashin daraja. Yanzu kai baka ji kunyar hakan ba? Me na yi maka? Auren namu kwata-kwatansa kwana nawa ne? Ni zaka wulaƙanta? A gabana fa kake buɗe baki ka ce wai ka samu matar aure, alhali an ce ko mutuwa tana kunyar idon mahaifi. Amma haka ka nuna bani da wata daraja ko wata kima kenan. No, no, please Ziza. Wallahi it is not what I mean. Ko kaɗan ban faɗi haka wai don in tozarta ki ba ko kuma wulaƙanci. I love you, I love you so much, Ziza. Kuma hakan ba zai taɓa canzawa ba. Ke ɗin matar rufin asiri ce. Ke ɗin matar rufin asiri na ce, kuma ina matuƙar alfahari da hakan, domin tsawon zaman mu ban ga wani babban kuskuren ki da zan ce Allah wadai ba. Please try to understand me, ko kaɗan ban da nufin wulaƙanci a gare ki. In fact, gidanki daban, nata daban. Babu wacce zan wulaƙanta, kuma ba zan bari wata ta wulaƙanta wata ba a cikin ku. Kasancewar ki babba, da Allah let us peace and harmony reign between you. Cike da jin wani irin sabon baƙin ciki ta girgiza kanta ta katse shi da faɗin, Imran, ko a ƙarƙashin ƙasa za ka saka ta, wannan duk a banza, domin ba a canza wa tuwo suna. Muddin ka aure ta, ta riga ta zama kishiyata, kuma wallahi tallahi na rantse da Allah hakan ba zai faru ba, domin baka isa ba wallahi. Jinjina kai sai yana mai jin wani irin ɓacin rai ya ce, haka kika ce ko? Eh, haka na ce, Imran. Miƙewa ya tsaye kamar yadda ya tsaya a ƙasa, kamar yadda ta tsaya a kansa suna fuskantar juna, ya ce, to bari ki ji Aziza, tunda har na biki ta lalama kuma baki saurare ni ba, shikenan. Zan yi aure kuma zan auri Binafa. Don Allah idan kin isa ki hana, zaman lafiya aka ce ya fi zama ɗan sarki. Da wannan yasa nake so mu yi komai cikin ilimi da wayewa. Wani irin matsanancin kuka ne ta sake fashewa da shi tana faɗin, haka ka ce, haka ka ce ko? Wallahi tallahi za ka gani, matuƙar dai na amsa sunana na Ziza, na Aziza Ashraf, wallahi tallahi ba za ka aure ta ba. Zaunawa ya a hankali ya janyo glass cup ɗin da ta kawo masa, ya tsiyaye lemo da nufin sha, amma cikin zafin nama ta saka hannu ta ture kayan gaba ɗaya suka watse a ƙasa suka tarwatse. Miƙewa ya kurum ba tare da cewa komai ba, ya sa kai ya fice daga gidan gaba ɗaya. Wayarta ta ɗauko hankali a tashe ta kira wayar Momi Raliya. Tana jin ta ɗauka a gigice ta ce, Momi, na shiga uku, na lalace Momi. Wai Imran kishiya zai mini, kuma kishiyar ma 'yar aiki? Daga can ɓangaren Momi Raliyar ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, please cool your mind, samu wuri ki zauna ki kurɓa ruwan sanyi, sannan ki wannan addu'ar, ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Please ki yanda na ce miki yanzu, idan kin kammala sai ki kirawo ni muyi magana. A gaggauce ta aikata duk abin da ta ce mata exactly, sannan ta sake ɗaukar wayar da kira ta ta ce, Momi, na yi duk abin da kika ce. A hankali ta jinjina kanta ta ce, masha Allah, insha Allah ko menene zai zo miki da sauƙi. Momi, ki shafa na ce miki Imran zai mini kuma da mai aiki. Duk na ji, amma ki sani.
Tashin hankali ko wani barazanar ki ba zai sa ya sauya ba. In dai ma namiji ne, sai dai ya ƙara miki baƙin ciki akan baƙin ciki muddin kika ce ba za ki shafa wa kanki ruwa ba. Hajiyarsa ta sani? Ido cike da ruwan hawaye ta ce, Hajiya ba ta sani ba, na tabbata bai isa ya faɗa mata wannan abun kunyar ba. To Labiba fa? Cikin jin wani irin tsanar Labibar a lokaci ɗaya ta ce, ya sanar mata, dole ita zai sanarwa tunda ita ce babbar munafukar da ta kawo yarinyar gidan nasu wai da sunan mai aiki. Wallahi tallahi wannan munafukar yarinyar dama bata yi kama da mai aiki ba, kawai dai munafurci suka shirya wanda tun farko ban gane ba ma sai yanzu. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.